Al-Imam Ibn al-Qayyim da yake magana akan muhimmancin sallah ya kawo wannan hadisi, sai ya ce duk wanda ya shagaltu bai yi sallah ba saboda mulki da siyasa, shi ya sa bai yi sallah ba, to za a tayar da shi ranar kiyama tare da Fir'auna. Duk wanda kuma dukiyarsa ce da harkar neman kuɗi ya sa bai yi sallah ba, zai tashi ranar kiyama layi ɗaya tare da Ƙaruna. Duk wanda kuma matsayinsa da cewa shi wani ne, ko a ilimi ko a haɗuwa, yana ganin shi ba sai ya yi sallah ba, ko wani abu nasa na duniya da ya shagaltar da shi ya ƙi ya yi sallah, to zai tashi a ranar kiyama tare da Hamana, wanda kuma kasuwancinsa ne da fafutuka na rayuwa